Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Yau labarin ya kaya ne akan yadda yara ƙananu suke yin wrongs. Wato yara ƙananu da suke bin maza. Kwanaki na yi bayani abin da ake gudu kenan tun kafin ƙannenmu su fara. Wasu ba sa gani, wasu in za su yi sai su rinƙa face to face, ƙannensu na gani har sha'awar haka ta shiga ransu. Ba abin alheri ba ne ko abin arziki yin hakan. Amma wasu ba sa ganin haka, wasu kawai aikatawa suke yi. Ba abun da ya dame su a rayuwarsu. Magana ta da zan yi a nan shi ne, ni na gani ganau ne ba jiyau ba, kuma na tabbatar da wannan labarin. Abin da ya ƙara sa min kwaɗayi da sha'awar in fito kafan yaɗa labarai da media in zo in faɗa muku. Saboda me yasa wa'innan abubuwan da ake yaɗa yake faruwa ba abu ba ne mai kyau. Akwai wata yarinya ce shekaranta 13, enter 14 yanzu, ta shiga na 14, ba ma ta gama ba. Tunda ma a wannan month ɗin ne, August dai da muka fita, za ta cike 13 ta shiga 14. Abin mamaki, yayanta tana wrongs. To in yayan za ta fita ta ce, "Ƙanwar, zo ki raka ni." Ta kwashe ta ta je. Ƙanwar ashe tana kallon duk abin da yayanta ke yi. To yanzu sai aka tashi sai ƙanwar ta ci uwar yayarta a bariki. Yayarta na kwaɓa ma ƙanwarta bari bayan mutuwa tashi, ta ce ita bata ga uban da ya isa ya sa ta bari ba. Kuma abin haushi, sa'an kakanninta da mahaifinta su suke amfani da yarinya.